Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da mita 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji zababben shugaban Amurka ya naɗa alƙalin alƙalan ƙasar wanda a baya aka bincika da aikata laifukan da suka shafi lalata. Wata guguwa mai ƙarfin gaske ta sake fadawa yankin Malaga na Sifaniya. Idan muka je Najeriya, al'ummar sassan jihar Kebbi da 'yan bindigar Lakurawa suka matsawa 'yan kwanakin nan sun ce sojin Najeriya sun fara fatattakar su.
Sojoji sun yi ƙoƙari, sun shiga daji, sun bi duk sansaninsu, sun tabbatar da cewa sun bar wuraren da aka ce nan ne mafakarsu. Shigan da sojoji suka yi a cikin daji, sun dawo da wasu shanaye waɗanda aka ansaron furaye daga al'ummar garin Mera.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Yayin da kuma ake tunkarar zaɓen shugaban ƙasa a Ghana, matasan ƙasar sun ce sun shirya tsab, lokaci kaɗai suke jira.
To na farko zan duba ƙudirin da suka kawo mana zai taimake 'yan ƙasa, ƙudirin zai taimake matasa, sa'annan kuma na uku zan duba ƙudirin zai taimake ɗalibai. Idan na auna sai in ga wa zan jefa makuriya wannan shekara.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ba da mamaki lokacin da ya sanar da sunan ɗan majalisar wakilai na jam'iyyar Republican Matt Gaetz a matsayin alkalin alkalan Amurka a gwamnatinsa.
He is picked to become America's chief law enforcement officer and would lead the same executive branch of government.
Wakilin BBC ya ce an zaɓe shi a matsayin babban mai tabbatar da doka da oda a Amurka. Zai jagoranci gwamnati duk da a baya an ɗauki shekaru ana bincike a kan shi kan zargin da ake masa na safaran mata domin lalata da su da kuma almundahana. A ɓangare guda kuma, tsohon mai baiwa shugaba Trump ɗin shawara kan sha'anin tsaro a wadin mulkinsa na farko, wato John Bolton, ya ce wannan ne mukami mafi muni da aka taɓa naɗa wani ɗan majalisa a tarihin Amurka. Al'ummar Sri Lanka na kada ƙuri'ar zaɓen 'yan majalisa kafin lokacin zaɓen wanda sabon shugaban ƙasar ke ƙoƙarin riƙe madafun iko. Shugaba Anura Kumara Sayaka ya kira zaɓen jim kaɗan bayan nasarar da ya yi a zaɓen da aka yi a watan Satumba.
With his National People's Power Alliance holding only three seats in the previous parliament.
Wakilin BBC ce yayin da haɗakar jam'iyyar National People's Power ke da kujeru uku kacal a majalisar da ta gabata, shugaban yana fatan samun rinjaye a majalisar dokokin Sri Lanka, wanda hakan zai ba shi damar ƙaddamar da ayyukan da yake sanyi ba tare da barazanar 'yan adawa ba. A shekarar 2022 ne dai aka hamɓarar da gwamnatin shugaba Gotabaya Rajapaksa. An sheƙa ruwan sama da ba a taɓa ganin irinsa ba cikin shekaru 35 a yankin Malaga na Sifaniya a daidai lokacin da ƙasar ke fama da zagaye na biyu na ambaliyar ruwa cikin ƙasa da makonni 3. Koguna sun cika sun tumbatsa, lamarin da ya tilasta dubbai ficewa daga gidajensu.
Last night, 3,000 people were evacuated from their homes in the Costa del Sol region.
Wakilin BBC ya ce a daren jiya an kwashe mutane 3,000 daga gidajensu a yankin gabar teku. Ambaliyar dai ta shafe titunan birnin Malaga, sai dai kuma lamarin bai yi munin wanda aka gani ba a Valencia makonni 2 da suka wuce, inda sama da mutane 220 suka mutu. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana cikin shirin ko ta kwana a Philippines kafin isowar wata ƙaƙƙarfar guguwa da aka yi hasashen tana tafe nan ba da jimawa ba. Guguwar da aka yi wa lakabi da Usagi ita ce ta biyar da ta faɗa wa yankin cikin makonni 3. Dubban mazauna birnin Luzon mai tashar ruwa sun fice daga wato gidajensu tare da koma sansanonin da gwamnati ta kafa. Hukumar yanayi ta Philippines dai ta yi gargaɗin guguwar za ta kai wato za ta yi gudun sama da kilomita 180 cikin sa'a guda, lamarin da ke babbar barazana ga mazauna yankunan da abin ya shafa. Yawanci dai Luzon a ɗaiɗaice yake tun guguwar farko. A ɓangare guda kuma ana sa ran wata guguwar ta daban za ta isa birnin Manila a ƙarshen mako. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta zargi mayaƙan RSF wanda ke yaƙi da gwamnatin Sudan da amfani da makaman haɗaɗɗiyar daular Larabawa masu ɗauke da fasahar zamani ta sojin Faransa a yaƙin da suke ci gaba da gwabza da sojojin Janar Abdul Fattah al-Burhan a yankin Darfur.
Amnesty ta ce za a iya amfani da makaman domin keta haƙƙin 'yan ɗan adam da kuma ba san hawa ba ba san sauka ba a yaƙin da ake yi a ƙasar ta Sudan tun watan Afrilun shekarar da ta gabata. Dakarun RSF da ya ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Hamdan Dagalo ko kuma Hemeti sun karɓe iko da yawancin wurare masu mahimmanci a ƙasar ta Sudan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla a yau ce kuma ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin faɗakarwa da kuma wayar da kai kan ciwon siga, ko yaya masu wannan cuta ke fama da ita?
Ai, za ka dinga fitsari. Za ka ga cewa ma kai ka zama kamar ba ka da amfani a duniyan nan. In fitsari kama ka yanzu yanzu nan ba ka je ka shi ba, za ka yi a jiki. So ina fama da wannan lalura har ya kai ga filin da aka amputate min ƙafa na.
To muna ɗauke da ƙarin bayani gaba a cikin shirin, amma yanzu bari mu faro rahotannin namu daga Amurka, inda zababben shugaban Amurkar Donald Trump ya sanar da ƙarin mutanen da yake fatan naɗa mukamai a gwamnatinsa, ciki har da ɗan majalisar wakilai Matt Gaetz, wanda Trump ɗin ke fatan naɗawa a matsayin babban lauyan gwamnati, ba wato ba kamar yadda na ce na alƙalin alƙalai ba a farkon shirin da kuma labaran duniya. Sabbin bayanai kuma na nuna cewa Mr. Trump ɗin zai samu rinjaye a majalisar wakilai bayan jam'iyyar ta Republican ta samu rinjaye. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Mr. Gaetz tsohon lauya ne, kuma yanzu haka akwai badakalar da yake ciki inda a majalisa ake bincikensa game da zargin cin zarafi ta hanyar lalata da kuma amfani da miyagun ƙwayoyi. Ya dai murabus daga kujerarsa ta majalisa yayin da ya rage kwanaki kaɗan kafin a gabatar da rahoton kwamitin da ya gudanar da bincike akan zargin da ake yi masa, zargin da kuma ya daɗe da musantawa. Daga cikin manyan ayyukan da ke gabansa idan har ya samu ɗarewa wannan mukami, akwai yanke hukunci game da ko za a ci gaba da shari'ar da ake yi wa Mr. Trump ta zargin aikata laifuka. Sauran naɗin da Mr. Trump ya sanar akwai tsohuwar 'yan majalisa Tulsi Gabbard, wadda yake fatan baiwa daraktar hukumar tattara bayanan sirri, da kuma Sanata Marco Rubio a matsayin sakataren harkokin wajen Amurka. Naɗin nasu zai tabbata ne idan har majalisar dattawa ta amince da shi. Wata gangara da zababben shugaban ƙasa Donald Trump ya samu kuma ita ce tabbacin samun rinjaye da jam'iyyarsa ta Republican ta yi a kujerun majalisar wakilai. Hakan na nuni da cewa abokin ɗasawar Donald Trump, Mike Johnson, zai ci gaba da zama shugaban majalisar. Da yake jawabi a Washington, Mike Johnson ya yaba da nasarar da jam'iyyar Republican ta samu. Tun da farko dai, Donald Trump ya gana da shugaba Biden a fadar White House, inda suka tattauna akan yadda za a miƙa mulki ga sabuwar gwamnati cikin lumana.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, rahotanni daga yankin karamar hukumar Augi na jihar Kebbi a yankin arewa maso yammacin ƙasar sun ce sojojin Najeriya sun shiga wuraren da 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa suka kakafa sansanoni, har ma sun fara fatattakar 'yan ƙungiyar tare kuma da kuɓutar da wasu daga cikin dabbobin da masu gwagwarmayar da makaman suka sace. Tura dakarun Najeriya dai cikin dazukan ya biyo bayan kiran kai ɗauki na gaggawa wanda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya yi domin a murƙushe 'yan ƙungiyar ta Lakurawa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya bi diddigin wannan labari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yanzu haka dai dakarun Najeriya sun fasa gayyar 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa a dazukan yankin karamar hukumar Augi ta jihar Kebbi, inda shugaban karamar hukumar Honorable Yahaya Muhammad Augi ya ce ya zuwa yanzu an samu gagarumar nasara.
Yadda muke ciki yanzu nan, wayannan mutanen da ake kira Lakurawa ba su cikin kowane yanki na Augi Local Government. Sojoji sun yi ƙoƙari sun shiga daji, sun bi duk sansaninsu, sun tabbatar da cewa sun bar wuraren da aka ce nan ne mafakarsu. Bugu da ƙari, yanzu da nake magana da kai, shigan da sojoji suka yi a cikin daji sun dawo da wasu shanaye waɗanda aka ansa ran furai daga al'ummar garin Mera. To ka gani, bisa ga wannan damar da Allah ya kaddara muka samu, mutane mai za su suna iya kwantawa da idanun su biyu. Dan gaskiya mutane sun dan samu natsuwa, saboda ko labarin su baka ji yanzu nan su yan bindiga da ake ce Lakurawa.
Mutanen garin Mera na yankin karamar hukumar Augin, inda 'yan ƙungiyar Lakurawan suka kaddamar da farmakin da ya sanadin mutuwar kimanin mutum 15 a makon da ya gabata, ganau ne ba jiyau ba game da matakan tsaron da ake ɗauka wajen murkushe ko fatattakar 'ya'yan wannan ƙungiya. Ga kuma ta bakin Yariman Mera, Bashir Isa.
Alhamdulillah, a gaskiya abubuwa sun fara Zama daidai domin hankalin jama'a ya fara kwanta tun lokacin da abun ya faru. Tsakani da Allah aka sanar da mai girma gwamnan jihar Kebbi, ya yi iya ƙoƙari domin tun ranar wallahi tare da sojoji muka kwana a Mera tare da karau, kuma tun ranar Atanin suna cikin ƙauyukan mu, suna shiga daji suna lugudan wuta. Kuma tsakani da Allah da shanun da annan Naira kai har da waɗanda ba a san masu su ba an ga suna hitowa daga daji bayan shiga sojoji cikin dajin nan. Dole mu yaba bisa ga abubuwan da muka gani na tsaro, kuma jami'an tsaron nan suna nan suna yi babu ƙaƙƙautawa.
Musan Dila yana cikin mutanen da aka kuɓutar da shanunsu 41 daga cikin 123 da 'yan ƙungiyar Talakurawa suka sace daga garin Namera. Ya bayyana halin da suke ciki a garin yanzu haka.
Akwai jami'an tsaro tare da mu dare da rana, suna tare da mu cikin garin.
To ya kwanciyar hankalin jama'a a gari fa?
Gaskiya mutane har sun fara zuwa wajen ayyukansu. Ana zuwa gona wajen ɗiban gero, ana zuwa wajen yankan shinkafa, fadama. Da ba a zuwa. Muna ganin sauri ƙwarai ko an samu nasarar kwato dabbobi guda 41. Amma dabbobi waɗanda ba namu ba suna gudu suna fitowa daga cikin daji.
Yayin da ake samun wannan nasara ta fatattakar 'yan ƙungiyar Talakurawa, babbar tambayar da ke waɗari a bakunan jama'a a yanzu ita ce, shin ina waɗannan mutane suka dosa? Ficewa suka yi daga yankin Najeriya ko kuwa wani ɓangare na ƙasar suka mazaya don su yi likimo? Ana dai ta bayyana fargaba kar abin ya zamanto tamkar an kashe maciji ba a sare kan ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To game da batun wannan ƙungiya ta Lakurawa ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da fama da kuka da matsaloli na tsaro, wata ƙungiyar 'yan bindiga da ake kira Lakurawa ta ɓulla a yankin arewacin ƙasar, kuma tuni ta soma hallaka mutane.
Wani ƙari akan mummunan barazanar da dama muke fama da ita na 'yan bindiga, saboda mutane ne waɗanda su ma suke riƙe da makamai kuma suke ikirarin cewa suna jihadi ne.
Sai dai hukumomi na cewa sun fara ɗaukar matakan daƙile ta.
Hafsan hafsoshin sojoji da shi shugaban sojoji na ƙasa da ruwa ɗin har da na sama sun zauna sun ɗauki tsarurruka a wanda kuma ya gamsar da ni na yadda za su bullo a wannan lamarin.
Shin ya aka yi aka waye gari cikin wannan sabuwar barazana ta tsaro? Daga ina ƙungiyar ta samo asali? Ta yaya kuma za a iya hana bazuwarta a cikin hanzari? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin sai ku aiko da ra'ayoyinku ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To har yanzu muna Najeriya, inda watanni 7 da suka gabata gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ta ƙaddamar da ginin gidaje 500 a jihar Kano da zumar inganta ɓangaren gine-gine da kuma wadata jama'a da matsuguni ƙarƙashin wani shirin shugaban na sabunta fata, wato Renewed Hope a turanci. A lokacin da an tsara kammala gidajen ne cikin watanni 4 ta yadda jama'a za su amfana cikin gaggawa. To kowane hali ake ciki game da wannan aiki zuwa yanzu? Tambayar kenan da Zaharaddin Lawan ya yi wa ƙaramin ministan gidaje na Najeriya Yusuf Abdullahi Ata, wanda ya ziyarci wurin da ake samar da gidajen a jihar Kano, kana kuma ya taɓo batun naɗa shi mukamin da aka yi a baya-bayan nan.
Sanda na je ofis na zauna da daraktoci, sun bani bayanai akan duka ginanin. Bayanan da suka bayar ma ba jin daɗi a ciki. To amma cikin ikon Allah da na zo kuma sai na ɗan ga kamar an ɗan samu ci gaba akan bayanan da yake a ofis. To amma kuma ci gaban shi ma bai taka kara ya karya ba. Domin gidajen nan ce aka yi a wata 4. To amma yanzu an shiga wata na bakwai, ko kashi 15 na aikin ba a yi ba. Kuma yana daga cikin abin da in Allah ya yarda in na koma ofis cikin gaggawa za mu nemi ɗan kwangilar, za mu tattauna, ko kuma su 'yan kwangilar za mu tattauna da su.
Kamar an jiyo ka kana cewa wannan mukami da aka baka kamar yana da alaƙa da abin da ya shafi siyasa. Me kake nufi?
In ka zo kama aka shigo da kai aikin gwamnati aka baka mukami, in baka fahimci siyasa ba yin aikin ma zai zama akwai matsala a cikinsa. Saboda haka dole wanda suka ɗawainiya da jam'iyya in an ba su mukami za ka ga 'yan jam'iyya suna murna.
Ganin yankin da ka fito kamar Kano ta tsakiya ɗin a 2023 a zaɓen da aka yi, kamar yankin naka ku APC ba ku yi nasara ba. Wasu ma na ganin kamar kun yi Faɗuwar baƙar tasa, kamar ta yaya misali za ka gamsar da su 'yan jam'iyya cewa za ku sake samun madafun iko a Kano?
Gaskiya muna sa rai in Allah ya yarda daga sanda aka ce an gama zaɓe an rantsar da gwamnatoci. Ga yanayin da garin ya shiga a yanzu ma akwai canji, tunda da in kai yawo ko ina aka ga jajayen hula, amma yanzu yawanci babu jar hula. Wataƙila kamun ludayin gwamnatin. Saboda haka lokaci ne zai nuna cewa me zai faru. So kaga ita gwamnatin APC tana kallo a Kano, a Kaduna, ya za a yi, ya za a yi. Saboda haka in aka zo da irin wannan lissafin na siyasa, to kowane irin mataki gwamnati ta ga za ta yi na sake cin zaɓe ko ta yi nasara, dole ta ɗauki irin wannan matakan. Domin in ka lura ɓangaren arewacin Kano, a nan shugaban jam'iyyar mu yake, mai girma Abdullahi Umar Ganduje, a nan shi Barau yake, mai girma Deputy Senate President, a nan Abba Bichi yake, Honorable Abba Bichi yake, a nan Murtala yake, a nan shi Gwarzon yake. To kaga nan wurin